Alhamdulillahi, a kullum idan za mu yi karatu mukan gaya wa mutane, mukan gina bincikenmu ne a kan abin da Bature yake kira manual. Kowa ya san babu wani abin da ɗan adam ya yi wanda bai yi masa manual ba, tunda dabba baya yin wani abu shi. Ɗan adam ne Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita shi, ya ba shi dama da zai iya ƙirƙiro abubuwa wanda har 'yan uwansa sai sun kai ga ma sun saya kafin su iya saninsa. To a duk abin da ɗan adam yake ƙerawa, babu abin da ɗan adam ya taɓa yi wanda bai yi masa manual ba. Menene amfanin manual ɗin nan? Misali, Bature da ya ƙera wayan nan yanzu baya Najeriya, ai ba za ka gan shi ba. Kuma shi da kanshi ya san wayan nan mai lalacewa ne, tunda duk ingancin ɗan adam shi ma yana samun matsala a rayuwansa. Shi yasa aka ce Ƙur'ani waraka ne. Kawai abin da ya rage ɗan adam iya bincikenka da fahimtanka, nan ne za ka iya fahimtan wace waraka ake nufi. Amma Ƙur'ani yana ɗaukan fuskoki da yawa, wanda idan mutum ya zurfafa tunani a cikinsa zai iya samun abubuwa da mutane za su dinga gani ma kaman ba haka ba ne, ko kuma a dinga samun clashin, ana ga cewa mutum ya balaga wajen wato ɗaura wa Alƙur'ani wani abu. So shi amfanin manual, kamar yadda muka sani, baka isa ka san yadda za ka yi operating ɗin abun ba, dole sai ka koma wajen wato shi manual ɗin. Kuma a kullum mukan gaya wa mutane cewa babu yadda za a yi Bature ya ƙera mota ya sa mata manual a cikinta, in ka zo za ka yi bayani akan motan, a ce ana riƙe da manual ɗin, ba za a ga ya yi corresponding da abin da kake faɗa ba. Ka ga duk abin da za ka faɗa ya zama ra'ayi kenan, ko kuma kai iya bincikenka kenan. Amma kankat shi ne kana bayani akan abu, ana buɗe manual a ga abin da wanda ya yi abun yake faɗa shi ne kake bayani a kai. So kullum abin da muke gaya wa mutane shi ne, Ƙur'ani mu mun ƙi mu dube shi ɓangaren ibada ne kawai. Saboda me? Saboda shi wannan duniya da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu, ai ya faɗi dalilin da ya sa ya kawo mu wannan duniya. Dalili da ya kawo mu shine mu bautata masa. Kowa ya sani wannan karatun an riga an yi mana. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba face don su bautata mana. Ko Allah Maɗaukakin Sarki haka ya faɗa. Idan ka zurfafa ka tafi cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sharaɗin ibada babba ita ce lafiya. Kowa ya san wannan, tunda har an kawo yanayin da mutum zai shiga ma, irin an kawo matakai na matakai, iya matakin rashin lafiyanka, iya yadda za ka iya ibadanka. Tunda kaga an yi mentioning ibada kuma aka kawo lafiya ya zama shine sharaɗi na farko, to muna sa ran cewa wannan Alƙur'ani babu yadda za a ce bai zo mana da lafiya ba, saboda a wani ɓangaren lafiya ma ya fi ibada mahimmanci, tunda abin da baya cika sai da shi, idan wajibi ba zai cika ba sai da abu, to shi ma fa ya zama wajibin. Yanzu kafin ka tafi misali aikin hajji, sai lokacin ya yi, lokacin da Allah Maɗaukin Sarki ya ayyana. To kaga kuwa idan ba ka tafi a lokacin ba, to ko ka je ka yi aikin hajji baka da shi. To shi ma wato rayuwanmu, lafiyanmu da muke gani, priority ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi da kanshi ya yi mentioning cewa ana wannan rashin lafiya. To kuma Ƙur'ani yadda ka ga idan ka je wajen makaniki na handset ko na mota, in dai ƙwararre ne, to za ka ga dole zai nemi kwamfutan shi ya shiga manual ɗin ya ga menene, ga kaza yana nuna kaza, ya ake yi kaza. Sai ka ga in ka shiga sai ya gane cewa eh, ashe kaza ya kamata a taɓa. To ina ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya bar mu bayan sharaɗin ibada shine lafiya, a ce an bar mu kawai mu sai dai mu yi bundun-bundun, mu yi abin da kawai muke gani canki-canki ne. To.
To kaga Ƙur'ani akwai abin da bai yi covering ba, wanda kuma ma'azallah kowa ya san Ƙur'ani ba abin da bai yi covering ba a rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abu da kuke buƙata na rayuwanku wanda babu shi a cikin wannan littafi. Kuma shi yasa Allah Maɗaukakin sarki kullum yake maganan cewa ɗan adam ya dinga tunani. Idan ka karanta Alƙur'anin kuma ba wai ka karanta shi kawai ba fa, kitabun anzalnahu ilaika, wato littafi ne wanda muka saukar maka zuwa gare ka. Ko an saukar da wannan ƙur'anin saboda menene? Saboda liyadabbaru ayatihi, saboda mutum wato ya zurfafa tunani a cikin ayoyin. Bayan ka zurfafa tunani, ka sa luranka a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyin, sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai a ƙarshe, waliyadhakkara ulul albab. Saboda wato waliyatadhakkara ulul albab, haka ne, wato saboda masu hankali su yi tunani a kai. To kaga ba wuri ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yake maganan tunani, a zurfafa tunani akan wannan Alƙur'anin ba. To shi yasa mu kullum ƙoƙarinmu da muke yi shine Ƙur'ani fa muna so a ce dole bincike ya kai ga a gane cewa ƙur'anin nan ya yi covering kome da kome, sai da ya gama da maganan lafiyanka kafin ya zo yana ɗaura maka ibada da ya kamata kai. Babu yadda za a yi baka bincika safety ɗin abu ba, baka cika sharruɗan ƙarfe ba, a ce ka yi operating ɗinsa, ba zai yiwu ba. Dole sai ka tabbatar da ka bi sharuɗan, ka cika abin da aka ce ka yi kafin ka zo ka ɗaurawa mota kaya. In kuma kai violating abu ɗaya a ƙarfe, to fa ba zai baka abin da kake so ba. Kuma kaga ba hankali yake da shi ba. To kaga ɗan adam wato dole ya yi tunani ya ga yaya zai yi ya shiga cikin wannan ƙur'ani, Alƙur'ani, saboda na farko ya samu ingancin lafiyansa. Da ingancin lafiya ne ake samun wato ibada. Babu yadda za a yi mutum bai da lafiya a ce kuma yana da yawan ibada, zai yi wahala, ba za ka haɗa shi da mai lafiya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min mu'minin da'if. Wato mumini mai ƙarfi, in aka ce maganan ƙarfi, to ƙarfi an kasa shi kashi-kashi, amma ƙarfi na farko shine ƙarfin jiki, kafin sauran ƙarfin ya bi na su aljihu da kuma sauran abubuwan. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi alheri a wajen Allah, amma daga ƙarshe aka ce dai a duk dai akwai alheri ko. To amma kaga abin da ya fi ai kowa shine kowa yake so. To shi yasa yau muke so mu duba mu gani a matsalolin da ɗan adam ya shiga a rayuwansa, especially na maganar rashin lafiya. Wallahi jama'a, kawai matsalan da kuka ga yasa hankalinmu yake kwance, saboda da yawan mu mun rabu da hanyar Allah ne. Mun rabu da hanyar Allah. In banda haka da ya kamata mu ɗaura hannu a ka mu yi ta kuka. Me yasa nake faɗan haka? Mu a tasowanmu, zamanin da muka taso, ba ma wani shekaru muke da shi ba, wallahi kafin ka samu asibiti sai ka tafi kilomita kusan 300. Ba maganan asibiti. Ko kafin ka ga kemis anyhow, wallahi yana da wahala. Ko kuma ka ga an kafa shaguna na sai da magungunan gargajiya, yana da wahala. Abubuwan solution ne wanda yake tare da mutane inda suke rayuwa. In fact, maganan harkan rashin lafiya ma ba a maida wato ba da magani neman kuɗi ba ne a zamanin da. Ko mu lokacin da muka taso, da wuya kaga hankalin mutane ya kai irin wannan wurin. Amma yanzu mun kasa tunani mu gane cewa menene ya sa kome yanzu harkar lafiya ta zama wani abu daban. Da fa ba asibitocin sosai, ba wajen masu magungunan sosai, amma an fi lafiya, kuma za ka ga ɗan adam ya yi rayuwansa lame lafiya. Amma yanzu ana ƙara yawan asibitoci, Masu maganin gargajiya suna yawan ƙaruwa, kuma ana yawan, wato marasa lafiya suna ƙaruwa. Me yasa ba za mu yi tunani ba ne? Ai kaga ya kamata dole mu duba wasu abubuwa, akwai abin da aka baro a baya. To idan muka ce wai da magani ne ko na gargajiya ko Islamic ko Orthodox, wai shine za mu yi fixing kanmu, to wallahi Allah bai gina ɗan adam ya yi fixing rayuwansa ya rayu akan magani ba. Abin da Allah ya gina ka a kai shine ka ginu akan abinci. Abincinka nan fa in ka tsare shi fa, to duk wani turancin da za a je ana maka, wallahi ka tsare kanka. Kuma abin da ke ba da mamaki shine da wuya yanzu mutum mai hankali da tunani, kullum in kana tafiya da mota sai a ce ta ƙi tashi, tana jerking, a'a, aka je a duba sai a ce injector ne ya mutu. Kullum injector ne ya mutu. Me ya kamata ka duba? Shi wannan injector me yake bi a cikinsa? Fetur ɗin, mai da kake sha shi ne yake amfani da shi. To kaga automatically man da kake sha shi ne yake da matsala, ba injector ba ne. To amma mu kullum za ka ga kawai ana ta ajiye likitoci irin mu muna nan da yawa, kawai ana jiran mutum ya samu matsala ya zo a caje shi, a karɓi kuɗi, a bashi magani. To kaga wannan hanya da muka ɗauko ba hanya ba ne da fitira da Allah ya yi mu a kai. A cikin halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ina ganin shi da kanshi ya ce ya fifita ɗan adam. Ya faɗa fa, ya fifita ɗan adam. Daga cikin fificin mafi, wato fifitan ɗan adam da Allah ya yi, idan ka duba shi ne duk a abubuwa da Allah ya halitta wanda dai ni na sani, ban ga abin da ya yi abin da zai kashe shi ba sai ɗan adam. Shi ne ya zauna ya ƙera abin da zai kashe shi. Shi ya yi bindiga, shi ya yi bom, shi duk abin da ka sani fa shi ya ma kansa. To kaga duk mutumin da zai samu Allah ya samu talent har yayi abin da zai kashe shi, to kaga ai ba ƙaramin mutum ba ne. A cikin dabbobi babu dabba in za ta yi abu ko hanya za ta bi wani lokaci sai ka kaucar da ita. Amma ɗan adam ya san yadda zai shirya ya yi destroying. Akwai yanzu ma har ya kai ga ana da nukiliya wanda ma gaba ɗaya duniyan ma in aka ga aka sako ta sai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsiratar. To kaga irin wannan baiwan da muke da shi, to kaga dole ya kamata mu yi tunani menene yasa duk abubuwan da ake ƙera wannan fa sai kana da lafiya ne za ka yi amfani da su. To me yasa ba za a baza technology ɗinmu ba ya koma a kan wannan Alƙur'ani, mu ga ya za a yi a fixing lafiyar mutane? Kuma abu ne wanda yake da sauƙi. Daga cikin abin da nake gaya wa mutane kullum shine duk fa abin da za ka gyara, to idan baka mai da shi wajen wanda ya yi shi ba, to baka da garanti. Duk yadda za a yi fixing maka abu, yanzu ga wanda shi aikinsa specialist ne, aikin Toyota yake yi, shi Toyota ya sani, kuma shi kowa ya san shi da wannan gyaran. Sai ka ɗauko tractor ɗinka ya lalace, sai ka kai mishi. Kaga kai da kanka baka yi amfani da tunaninka ba. So wanda ya yi abu, kullum muna faɗa, shi ne fa ya kamata idan akwai matsala a dubi yaya za a yi a fixing matsalan nan. Bayan haka kuma daga cikin tunanin da aka sa mana shine duk duniya da ƙyar ka ga abin da wani ɗan adam ya yi da za a ce maka ba zai gyaru ba in ya lalace. Babu abin da za ka je saya ka ga a manual ɗin an yi rubuta cewa kai abu kazan nan fa in ya lalace fa ba zai gyaru ba, saboda kai ɗin ma wallahi ba za ka saya ba. To amma yanzu an building mana wani tunani na cewa a matsayinka kai na musulmi, idan abu ya same ka a jikinka sai a ce a kaza fa ba za ka warke ba, kawai sai dai ka ci gaba da manage. Kuma kai ka yadda da wannan magana. In zan za mu yi amfani da hankali don Allah jama'a, da wanda ya yi abin da ake gyarawa da wanda ya yi abin da ba a gyarawa, waye ya fi basira? Ni na san wanda ya yi abin da ake gyarawa ya fi wanda ya yi abin da ba a gyarawa basira.
Saboda komai za ka saya, idan aka ce ba za a gyara shi ba, me za ka yi da shi? Tunda dole zai lalace. To kaga mu ɗin ma kuma duk wanda zai ce maka abun nan ba zai gyaru ba, to sai ka duba shi ya yi abun. Abun da baka yi ba, baka isa ka yi finalizing abu a kai ba. To duk wannan abun muna faɗa, mutane da yawa ba sa so a dinga faɗa a ce a'a kaza. Ba wai muna cewa wai abin da ake yi ɗin wai a ba daidai ba, a'a, abin da muke ce a'a, kullun ɗan adam Allah ya yi sai dinga upgrading tunaninsa. Tunaninka ya zama cewa a'a, ya za a yi duk abin da bature ya yi yana gyaruwa, duk abin da ɗan adam ya yi yana gyaruwa, amma a ce ni kuma da Allah ya yi ni, ya yi wa'yancan da suka yi abun, a ce wai ni ba zan gyaru ba, in na lalace kawai ni sai dai a yi managing ɗina. To kaga tunani da ya kamata ɗan adam ya yi na farko kenan, wanda kuma is very important, shine zai leading ya kai mutum tudun mun tsira. Dole ɗan adam ya dawo da tunaninsa ya duba ya ce to yanzu nan fi sabilillahi wanda bai yi abu ba, in ya ce abu kaza ba zai gyaru ba, to ya yi adalci kenan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ba wani wanda yake da final say a kan jikin ɗan adam sai wanda ya yi shi. Kuma shi da kanshi ya bar ƙofa buɗe, ya ce kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi a samansa. To kaga ka zauna ka ce mana wai kaza ba zai yiwu ba, to wannan hasashenka ne kake gani ba zai yiwu ba. Kuma duk abin da baka duba shi daga source ɗinsa ba, ka ce ba zai yiwu ba, to dama ba laifinka ba ne, tunda tunaninka kai amfani da shi, ba wai ka bi hanyar wanda ya yi wannan abun ba ne. To jama'a, duk abin da ɗan adam zai yi, wallahi ƙur'anin nan shi ne fa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk abin da kake nema, to su ne sila na farko, kuma su ne abin da ya kamata ka duba. Idan abin da ya shafi rayuwanka da jikinka, tunda duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya kawo mana hanyoyin sauƙi, ya kawo mana hanyoyin waraka. Shi da kanshi Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Idan kuka duba tafasir, manyan tafasir ɗin nan, ƙarara suka fassara cewa ba mu aiko maka da wannan ƙur'anin don ka yi wahala ba. To yau wani irin wahala ne ba ma ciki? Saboda me? Saboda mun bi son rai, mun bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana, wanda shi ne aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu jani'in jaka a cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasuli. Idan wani abu za a ce ka mai da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa, to ina ga jikinka da Allah ya halitta shine na farko da ya kamata idan akwai matsala ka mai da shi. To dole ɗan adam ya duba abubuwa da muke yi a rayuwarmu yanzu. Shi yasa kuka ga abun mamaki, kullum malamai wa'azi suke mana, amma kullum ƙara lalacewa ake yi. Don ibada, abin da ake nufi da shiriya ba wai sallan nan kawai ba ne, akwai basis da ɗan adam zai bi kafin sallan ma ta inganta. Kullum wa'azi fa ake mana fa, amma ƙasanmu tana ƙara lalacewa, tafiyar da ƙasan tana ƙara lalacewa, zamantakewanmu yana ƙara lalacewa. Idan ka yi wa'azi kamar wanda ya ji BBC, ba wani alama na tasirin wa'azi da za ka ga mutum. Wa'azi nawa za a halarta? Kai da makwabcinka ku je ku zauna ku duba, ka ga a mu'amalanku ko nashi ko naka da ka ji wa'azi akwai abin da ya canja? Ba abin da yake canjawa. Me yasa? Saboda an ɓata ɗabi'armu. Ta ina aka ɓata ɗabi'armu? Kullum ina maimaita wannan karatun, saboda shi karatun likitanci, especially wanda aka yi research na ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai wani research ba ne mai tsayi. A'a, wasu abu ne kawai za ka yi fixing, daga nan ka yi securing kanka daga ma wani jani'in jaka da za ka je ka shiga. Ɗan adam, abin da Allah ya gina ɗan adam a kai na farko, kullum muna faɗa, shine abinci. Abincin da kake ganin nan fa shine tun daga maniyinka shine ake converting ya tafi ya tafi har a samu ɗan adam. Kuma Shi a kan ɗan adam, bayan an samar da shi daga maniyi da daga abinci ake ci a samu maniyin, to shi ma ɗan adam in ya tashi ba dole akan abincin zai rayu. Ba wanda zai ce yana rayuwa ba akan abinci ba ne. To abin da aka yi mana na farko lafiyanmu ya lalace shine an ɓata abincinmu. Abincinmu ba na ɗabi'a ba ne. Ko kwanaki kun ji ana ta jani'in jaka, an fito da wani masara, wani GMO kaza kaza, ana ta jani'in jaka. Akwai waɗanda suke da alhaki na controlling maganan iri, har wai shugaban suke cewa bayan da NAFDAC ta fito ta ce ita gaskiya ba a yi clinical trial a kan wannan masaran ba. So su wa'yancan kuma suka fusata, suka dinga faɗa cewa ai ta kashe musu aikinsu, su sun riga sun tabbatar da wannan masaran wai ai abu ne wanda yake da kyau. To jama'a, ko mutane suna so ko ba sa so, haƙƙi ne za mu gaya musu, wallahi bayi da kyau, saboda a lab aka haɗa shi. Duk abin da aka kawo maka, ta ina za ka yi alƙayalancin za ka yi amfani da shi ko ba za ka yi amfani da shi ba, dole ka mai da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga natural abubuwan da muka azurta ku. To ina so a da yawa za ka ji ana fassarawa daga daɗaɗa abubuwa. Idan ka fassara shi da daɗi, abin da yake wa Malam Zaidu daɗi ba shi yake wa Malam Amru daɗi ba. Duk duniya ba a yi ittifaƙi akan a ce abu guda ɗaya shine aka yi ittifaƙi duk duniya ya fi daɗi ba. Abin da yake maka daɗi ba shi yake ma wani daɗi ba. To shi yasa mu a research ɗinmu na karatunmu za mu fassara sai mu ce ku ci daga natural abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ku da shi. To duk wanda kuwa ya ga cewa an ɗauki masara, a asalin tarihin masara mu a wurinmu, kafin ka ga mai goyo biyu ma abin kallo ne. To yanzu mai goyo har da bakwai aka kawo mana. Kuma masaran, abin da mutane suka kasa ganewa shine da yanzu za ka sayi masaran ka shuka, to a haka kawai ba za ta fito ba, dole sai da wani chemical feshi, sai ka mata feshi kafin ta fito. Idan kai feshin nan, in ka zo kai girbi, to insha Allah in ka aje irin shekara mai zuwa in ka shuka shi ba zai fito ba. To kaga kenan a hankali mutum ya zama bawa. Kai ne abincinka in ka ci ka ajiye, shekara mai zuwa ka yi noma, ba ruwanka da sayan iri. To yanzu an kawo maka irin da na kawo maka, na ce ga wannan irin yafi, ka zo ka shuka, shekara mai zuwa ka cinye, ka zo za ka sake shuka, sai ka neme ni. In muka samu matsala da kai, zan ce ba zan sayar maka da irin ba, kuma ba yadda za ka yi ka ci abinci. Wallahi abin da ya shigar da Zimbabwe cikin halin da take ciki kenan yanzu. Saboda me? An zo an kawo musu iri na kwali, an feshi, an yi, daga nan suka rabu da abincin ɗabi'ansu. To abin da ɗan adam bai sani ba, shi ya za ku ga na taɓo magana abubuwan da ya shafi tunanin ɗan adam, kwanciyar hankalinsa, lafiyansa, wallahi gaba ɗaya ya dogara akan abu guda biyu ne, ba uku ba. Abu na farko shine abincinka. To in za ka ci abinci, dole ka dubi abincin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka ci na ɗabi'a, wanda a mentioning da ya yi shi da kanshi ya ce huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Shine ya saukar muku da ruwa ko daga sama, sannan ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Kai an halicce ka da ƙasa ko? To ƙasan da aka halicce ka da ita bayan ta mutu, kai in ka tashi baka, in ka mutu baka tashi. Amma ƙasan da aka halicce ka da ita, aka ce maka bayan da ta mutu sai aka saukar da ruwa aka raya ta. To me ake so a gaya maka kenan? To kaga ruwan nan fa shine komai a rayuwanka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ƙarara ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin.
Dukkan wani abu mai rai daga ruwa muka halicce shi. Babu ɗan adam da zai iya rayuwa a ce wai ba zai sha ruwa ba, babu shi. To tunda an halicce ka daga ƙasa, kuma ƙasan nan tana mutuwa, ruwa ne Allah yake kawowa ya raya ƙasan. To kai ma kuwa idan kai tunani da kyau, to me ya kamata ka inganta kenan? Na farko shine duk abin da za ka ci ya zama daga ƙasan yake, tunda ta mutu da ta rayu. Kai kuma ba za ka taɓa mutuwa ka tashi ba, sai dai kuma wani tashin daban. Amma kaga ƙasan ta mutu ta tashi, to kai sai kai amfani da wannan. Shi yasa ake cewa tadabbur, ka yi tunani, to sai ka yi amfani da wannan. To shi yasa abu na farko da aka ɓata shine ruwanmu da abincinmu. An ɓata wannan. Duk ana chemical, ana sa wannan, a ce maka wannan ruwan ai kaza kaza, idan ka sha za ka samu kaza. Ba wai na ce ƙarya ba ne fa, in aka sha ruwan ana samun matsala. Amma kuma me yasa da kakanninmu, ko mu da ba shekaru nake da shi ba, muna zuwa kiwo da, wallahi a cikin rafi muke shiga muna wanka, ba rafi ma mai gudu ba fa, muna wanka, ana wanki kuma ana shan ruwan. Ruwan taɓo fa, wanda a kolfe shi ake yi fa, kuma a sha a kwana lafiya. Menene ya sa yanzu abun ya canja? Daɗin kuma wahala ta fi, ba technology, ba komai da komai. Me yasa suka rayu da lafiya? Kaga saboda ƙasansu ba a ɓata shi ba, abincinsu ba a ɓata shi ba, ruwansu ba a ɓata shi ba. Wani zai iya cewa ina faɗan haka, tun da na je na yi wannan karatun na da, wanda suke tare da ni sun sani, wallahi ban shan ruwan gora, ban shan pure water da kuke gani. Ruwa na a inda ruwa yake nan nake sha, kuma wallahi ba abin da zai mu. Saboda me? Saboda in kaga ka sha ruwan can ya maka wani illa, to ɗabi'arka aka canja na jikinka. Shi yasa kaga kullum wato harkan lafiya ba a nuna maka yadda za ka kare kanka daga ciwo, sai dai a ce maka ga rigakafi ko ga kaza, idan ya zo ka dinga kaza in kaza ya faru. To amma asalin ɗan adam dama shi da rigakafinsa ya zo duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duk abin da aka ce fa ahsani taqwim, a mafi kyawun tsayuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam. Wanda bai da lafiya zai iya tsayawa ne? Da Allah ya tashi gama zance kuma, in an san ga abin da yake tsaye, akwai kuma abin da ya fi shi tsayuwa. Shine Allah ya ce inna hadha alqur'ana, wannan alqur'ani da kuka gani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya da tafi, wato straight, mafi tsayuwar hanya. To jama'a, dole mu canja tunani. Ban ce a yi reversing ba. Dole abin da za ka yi tunani shine me yasa da kakanninmu idan sauro na kisa, wanda yanzu yana yi, tunda shine second a duniya abin da ke kashe mutane duk shekara, yadda suka yi research suka ce ai ana kashe mutane ko 750, last abin da na gani kenan. A ƙauye yanzu zaka je ka samu mutane ba su san ma rigan sauro ba, haka suke bacci, suna shan ruwan rafi da ba a tacewa, ba a kome, kuma suna kwanciya ba bargo, sauro yana cin ubansu, ba abin da ke samunsu. Amma kai ga ka cikin bargo, ga ka da ruwa tacecce, ga kome naka maiko a ciki, amma baka tsira ba. Yanzu in kana da aboki a ƙauye, wallahi ka je za ka ga kai kamar miro, ga ka bulbul, amma wallahi tafiya kawai in ya haɗa ku sai ka samu wuri ka zauna. Me yasa? To yadda kuke ganin kajin agric ɗin nan da ba sa iya rayuwa a kan ƙasa, to wallahi haka ɗan adam ya zama yanzu. Tunda menene, ai su kajin ba barbara ake a yi su ba, haka ne? To yanzu shi ma ɗan adam ba a barbara, barbaran ma ba kai saka yi shi ba, ba kai saka yi barbara ba. Wallahi ba kowa isa ya yi barbaran matan shi ba yanzu ana. Abun ya zama kaman wani abu. Wallahi za ka ga mutum, tunda mu muna harkar lafiyar nan muna gani, mutum in zai je wajen matan shi kamar mai shiga police station, har addu'a yake, Allah sa dai kar in yi failing, Allah sa in daɗe, sai an haɗa da ƙwayoyi. Me yasa? Abin da ya kamata ɗan adam ya yi tunani, Ku ba ku gane ba ne, wallahi ku je ku ƙirga mutanen da suke kwance a asibiti. Ka dawo ka ƙirga outpatient. Outpatient da suke fi na asibiti yawa a zamanin nan namu. Ku je ku yi bincike ku gani. To me yasa ba za mu yi tunani ba? Yanzu duk wanda ka gani fa, tun da kana zuwa kana sayan magani a chemist, yanzu an fara ƙwayan ma za ka yi oda ne ka dinga cika da ka ajiye a gida, yanzu ka mai da su a aljihu. To yanzu allura ma akwai wanda suke tafiya suna wa kansu allura. Duk an yi training ɗin mutane. Kuma kullum za ka fara daga ƙwaya ɗaya. Akwai wanda na gani ko jiya, na ga wani wanda yake shan ƙwaya 40 a rana. Wallahi. To me yasa? Duk abubuwa ne da ya kamata ɗan adam ya zauna ya yi tunani, ya yi amfani da hankalinsa. To wallahi duk abin da za ka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, na'am, wa laqad, akwai inda wa ja'alna lakum fiha ma'aish. Ayan dai abin da take cewa mun sanya muku abubuwan da kuke buƙata na rayuwa. Idan Allah zai yi lissafi abubuwan da muke buƙata na rayuwa, a yi excluding abinci ko lafiyanmu, to me ya sanya mana kenan? To idan kana so ka rayu lafiya, wallahi ka dawo, ka dawo da alaƙarka da ƙasa. Duk abin da za ka yi, ku ƙulla alaƙa da ƙasan nan, da wanda daga ita aka halicce ka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan ƙasan da kake gani, kai creating barrier tsakaninka da ita, kana ganin mutum yana tafiya ba takalmi, kana ganin shi abin tausayi, to kai ne abin tausayi. Saboda ko research yanzu ya nuna da yawa ana encouraging mutane su cire takalmi su ɗan yi tafiya a ƙasa. Aka ce wurin da ba infection. Ɗan adam kuma ka gani ya yadda tun da bature ne ya faɗa. Amma abin da zai baka mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi magana, ya wuce wurin. Anas bin Malik ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna an nahtafiya ahyanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtan mu mu cire takalmi wani lokaci mu tafi kafa haka kawai. Duk wannan ba a san shi ba, duk wannan baka ganin shi kamar magani. Duk wannan an ce akwai Islamic medicine sai ka ce ƙarya ne. Bature kuma sai ya ce in ka cire takalmi, akwai radiation, ana cirewa kaza, ana kaza, ka yadda da wannan. Amma an ce maka ga abin da Annabi ya ce, kai ko baka ma san ma Annabi ba ne ya faɗi wannan magana. To wallahi sai mun gyara, dole mu gyara. Sharaɗi na farko na lafiyar ɗan adam shine abincinsa. Bayan da suka lalata abincin, aka kawo GMO, aka kawo feshi a cikin abincin, akwai abin da ake kira arsenic, wani wato sinadari ne wanda har kansa yana causing. Kowa ya je ya bincike ya gani. Wallahi aka zo aka sa abubuwa suna da yawa abin da aka sa wanda ya zama abincin an ɓata shi. To saboda me? Saboda sun san cewa in aka baka ingantaccen abinci aka barka kana ci, to ba ruwanka da su. To sai aka ɓata wannan. Ta ina aka ɓata? Ka san ɗan adam yawanci da son banza. Sai ka sa masa ranka irin ka cire rabin buhu. Bature sai ce ga wannan buhu 10 za ka cire. Amma abin da kai baka sani ba, maimakon ka bincika shi, to buhu 10 how come, yaya? Sai ka bari ya shuka, ka shuka ɗaya tukuna, in ka sake girbi, ka sake shuka, kaga yana yi, kaga daga nan ka samu solution. Amma ka zo ka rabu da abin da kake da shi kuma ka zama bawansa. To wannan abun kaga dole mu gyara maganan harkan abincinmu. Wallahi ko ana so ko ba a so, idan kuma ba a gyara ba, mun ci gaba da tafiya kenan. Ba ranan samun lafiya. Kuma kar ku taɓa tunanin cewa za a daina harkan asibiti. Ba sana'a ce ba. Allah ya saka wa malamanmu da alheri. Akwai malami na wanda nake ji da shi sosai. Na je na tambaye shi saboda abin da ke damuna shine, ya za a yi kullum ana karantar da mu Ƙur'ani, ba a karantar da mu maganin da yake cikin Alƙur'ani. Kuma ana zagin wanda suke yi, duk da akwai 'yan 419 sosai a ciki mun sani. Amma idan ku malamai ba ku yi taking responsibility kuka yi securing wannan ba, to dole mutanen banza su yi taking advantage ɗin abun. Nake tambayin shi, nace, akramakallah, ni abin da ke damun yanzu ina harkan maganin nan misali, Ba ina faɗa don wani abu ba. Muna harkar magani na har daga US, UK, duk ana zuwa wurinmu misali. To da muka zo muka ce muna Islamic medicine, malamai ba wani Islamic medicine, aka dinga maganganu a kai, ƙarya ne. To na je na same shi na ce, akramakallah, yanzu su ɓangaren Orthodox da gargajiya duk suna ƙoƙari su ce abin da nake yi nasu ne, ni kuma wallahi ba nasu nake yi ba, don ba abin da ya haɗa ni da nasu. To na zo ina danganta kaina da wannan, amma sai a zo ana fito ana faɗa da mu kaza kaza kaza. To ya bani shawara, ya ce, to kaga dakta, kai ka san yadda kake naka, kuma kana zuwa muna zama da kai, muna ganin yadda ake, amma waɗanda suke yi ba daidai ɗin ba su suka fi yawa. So wasu abubuwan da yawa sai mutum ya yi haƙuri, ya bi a hankali, mutane su fahimta. To amma kuma sai ce abu na biyu da nake so ka lura dakta, da me yasa Musulunci bai yi mentioning maganan irin abin da shafi magunguna da yawa ba? Saboda asalin ɗan adam an halicce shi da lafiyansa ne, kuma yawanci daga abin da kake ci ne kake samun lafiya. Ya ce zamanin da za ka ga iyayenmu, ko menene ya samu yaro ko ya same ka, a bayan gida kawai za a je a zaga a cire ɗan ganye kawai a baka, daga nan an wuce wurin. Ya ce to amma yanzu kaga an ɓata wannan. To ni ma sai na fahimci cewa to kaga kenan, eh, lalle akwai abubuwa, kuma saboda gujen wanda suke ɗaukan advantage ɗin maganan Islamic medicine, sai muka ga eh, to lalle wannan point da aka bamu point ne mai kyau. Amma still in abin da yake ya kamata a yi shi ba a wanda suke da sani a kai ba sa yi, to wanda ba su da sani fa za su zo su hau a kai su yi. To ɗan adam dole ya gyara abincinsa, dole ya gyara ruwansa. Abinci, ka ci abinci na ɗabi'a, natural abinci wanda yana nan. Ko ka tafi Turai yanzu, the most expensive abinci shine organic food, abincin ɗabi'a. Kuma su ma suna encouraging. Shi yasa suka kawo irin wannan abubuwan, suka ce to kaga yawanci shi talaka fa, shi wanda bai da komi misali, shi wato ya zama kamar nauyi ne a al'umma, yana ba wa economy wahala. Saboda haka shi mai kuɗi, bari a yi switching yanzu, a mai da organic ɗin shi ne ya fi tsada, saboda masu hali su dinga ci. Kai kuma talaka a kawo maka artificial abu ka dinga ci, kaga dama kai ko ka mutu dama ka rage wa economy nauyi ne. Shi ne abin da ake yi ai. So saboda haka dole mutum ya gyara abincinsa. Idan kuka duba yanzu, wallahi mata, kowa ya san mata sun fi yawa a zamanin nan, amma ka bibiya mutuwan da ake, wallahi maza sun fi yawan mutuwa. Haka kawai a ce ma mutum muna zaune, wallahi ya shiga kawai daga nan ya faɗi. Me yasa? To ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya gina ba abin da ya fi so kamar saduwa a duniya. Duk abin da za ka yi da ɗan adam zai iya haƙuri da abinci, amma wallahi ba zai iya haƙuri da mace ba, saboda nature ne na ɗan adam. To da Bature ya duba wannan ya gani ya ce to ayin ɗan adam dai wannan abin da malam darajar shi ya kai har aljanna ana yi, ai ba abin wasa ba ne. Shi yasa kaga in ɗan adam ya kasa yi, to duk abin da zai sha ya yi fa sai ya yi. Shi yasa kuma kuka ga yanzu ko ɗazu kafin ta na buɗe na shiga TikTok, na ga wata mata tana ga wani mai ka shafa zai yi enlarging, zai yi kaza kaza. Duk za ka ga an fi entertaining mutane irin wannan. Allah, duk wanda kuka ga ana ta bi to yana sai da maganin ƙarfin maza ne. To abin da nake so mu yi tunani shine, Allah Maɗaukin Sarki shi ya halicce mu, kuma ɗabi'an ɗan adam shine ya sadu. Ba mu kai sahabbai imani ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Suratul Ahzab, fala takhda'na bil qawli, kar ku yi tattausan murya, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da ciwon sha'awa sai sha'awarsa ta motsa ta kwaɗayi. Kun samu ɗaya? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, mu'mine su rufe idonsu, wa yahfazu furujahum, su kiyaye gabansu. Kun samu biyu? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Duk wanda ka ji an ce kar a bari ya je kusa da kaza, an san fa idan ya je fa ba zai bari ba. To muryan mace kawai aka ce sahabbai duk imaninsu Aka ce kar matan Annabi su yi tattausan murya ya motsa musu wani abu na sha'awa. To kai yanzu ga ka gata a ɗaki, tana kwance kana kwance, sai dai ka a dinga ba wa juna iska. Sai an je an sha magani. Me yasa? Ya kamata ka yi tunani, tunda wanda ya halicce ka ce kar ka je kusa, to ya san fa baka buƙatan magani. So saboda haka dole mu sake tunani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa, yana magana da sahabban Annabi, ya ce, "Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Idan za ku tambaye su wani abu, to ku tambaye su wato a bayan hijabi, kar ku gansu. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da dai nanatawa, ya ce, "Zalika atharu li qulubikum." Hakan shi yafi tsarkaka ga zuciyanku, wa qulubihin, da kuma zuciyanku. Har ya ci gaba da cewa, "Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah." Babu dama, ba a ba ku dama ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Ko babu ta inda za ku auri matansa bayan. Me ya kawo wannan duka wannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa? Saboda ƙarfin sha'awa da ya halicci mutane da shi. To me yasa yanzu ba a yi? Sai an sha magani. Ko ni da nake zaune, in mutane 10 suka zo, 15, wallahi tallahi za ka ga magana ne, wallahi akwai kaza. Akwai inda na je wajen abokina, wallahi sai na ga dattawa suna layi. Wai mutane, kowa da yamma ya zo a bashi maganin ciwon kai, a bashi maganin ciwon kai. A'a. Abun ya dinga ban mamaki. To pharmacist ne, sai na tambaye shi, na ce, "Ah, wai garin nan kan jarabawan ciwon kai aka samu?" Sai ya yi da ce, "Ai maganin abun ne." Wallahi za ka ga mutum ya zo, "A bani maganin ciwon kai." To kaga abin da ya kamata a lura shine, wallahi mata sun fi yawa, amma maza sun fi yawan mutuwa yanzu. To duk shaye-shayen magungunan nan ne na cewa kai ka sha sai ka yi, sai ka ji ana ta advertisement, in ka sha za ka yi so 10, in za ka sha kaza kaza, akwai wai wani wai makofin doki, duk ana sai da shi. Mutane su je su yi ta sha suna kashe kansu. To duk wanda ya ce muku akwai magani da za ku sha saboda ku wai sha'awanka ka yi so 10 ka yi, to kai da kanka ka yaudari kanka. Me ya kamata ka yi? Na farko, ka inganta abincinka. Wallahi in ka inganta abincinka, to in Allah ya yarda ka yi securing step one. Step two, duk abin da za ka yi, ka inganta digestive system ɗinka, shine manarkan abincinka, wanda shine zai narka abinci ya tura shi small intestine har villi su yi absorbing ɗin shi su kai shi hanyar jininka. Kuma duk abin da ka sani da saduwa yake buƙata yana nan a cikin abincinka ne. Daga nan ne ake gino shi. To da Bature ya gane lafiyanka da abincin, lafiyanka da kominka ya dogara kan abincinka ne, sai ya ɓata wannan. Me ya yi? Chemicals da ake sawa abincin. Allah ya yi chemicals suna sama ne, abincinka yana ƙasa. Wato chemicals ɗin sun fi abincin ƙarfi. Yana sauka zai narka maka abinci. Bature sai ya ɗaga abincinka, sai ya saukar da chemicals ɗinka. Idan ya shiga cikin cikinka, madadin chemical kaɗan ya narka shi, to sai an dinga double, sai ya dinga, sai an dinga, sai ya zama ya yi over. Daga nan sai ya lalata maka digestive system ɗinka, kuma ya hana absorption na nutrients yadda ya kamata. Daga baya ya zo ya baka antacid wanda zai dinga blocking shi hydrochloric acid da yake taimakawa wajen narka abinci. Daga nan kuma mutum ya zo ya samu bloating, daga nan ka ji an tafi har colon cancer. Duk yana daga cikin abin da ake kawo shi. Saboda me? Proteins suna buƙatan wato abu masu ƙarfi, enzymes da za su narka su. Idan baka da lafiyayyen wato digestive, baka da lafiyayyen gut, to in ya zo bai narke ba, in ya tafi hanji, dole hanjinka ya yi creating bacteria masu yawa wanda za su cinye wannan. Idan suka cinye shi kuma ya ƙare, sai su fara cin wall ɗin wato hanjinka. Daga nan sai kaga an samu matsala. Ta nan ne ake samun colon cancer. Duk wannan research wanda mu muke da shi ne. So saboda haka ɗan adam ya yi avoiding Ya gyara abincinsa. Kuma karkace ta yaya, ai Bature ma da kaɗan kaɗan ya fara yaƙinka, ya ɗan kawo maka kaɗan kaɗan. Da kyauta ake rabawa, ana ɗan kajin agric ɗin nan, in ka sayi biyar a baka 10, haka ake yi, haka haka har yanzu. To ka gani, to mala ya faɗi abin ɗanɗanon nan, wanda shi ɗanɗanon nan kuma abin da ke bani mamaki da mutane, baka taɓa zuwa asibiti a auna ka a ce, "Kai malam, magi ya yi kaɗan a jikinka, ka dinga ci." In an tambaye ka ma meye magi yake maka, wallahi baka yi saka amsa ba. Son kawai kai dai wai alƙalinka shine baki. To baki da jikinka, zuciya da jikinka kishiyoyi ne, kuma wallahi ba za su taɓa zama tare ba. Dole ka bi ɗaya. In ka daɗaɗa wa bakinka, to lokacin za ka ji daɗi. In ya shiga ciki kuma, sai ya yi shekaru yana cin uban mutum. So mutum ya gyara wannan. So dole ka gyara abincinka. In ka gyara abincinka, daga nan ka gyara digestive system ɗinka. Shi yasa abin da muke kira Islamic medicine, ba ka zauna ka ce a ɗebi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kowa Allah ya halicce shi different ne, daban-daban. Abin da wannan yake so ba shine jikin wannan yake so ba. So za ka gyara abincinka. Sa'an nan kuma in ka gyara abincinka, daga nan ka gyara digestive system ɗinka. Kowa yanzu in ka ƙirga mutane 10, wallahi takwas suna da ulcer. To da gangan ne, daga abincin da kuke ci ne. Saboda me? Saboda ya fi ƙarfin system ɗinku. A gyara wannan. In muka zo, sai mu zo maganan saduwa. Shi akwai abin da ake kira testosterone. Testosterone shi ne abin da ya mai da kai namiji. Mace kuma estrogen shi ne ya mai da ita na mace. Amma namiji yana da testosterone, yana da estrogen, mace ma tana da shi. Sai dai receptors ɗin testosterone a jikin namiji sun fi na estrogen yawa. Ita kuma mace, receptors ɗin estrogen shine ya fi yawa madadin namiji na testosterone. Amma gaba ɗayansu ba aiki ɗaya suke ba. To shi testosterone, kafin ka same shi, yana buƙatan enough iron, abinda ake kira sinadari na iron. To duk wanda bai da digestive system mai lafiya, to ba zai taɓa samun wato digestive system ya samu abin da yake so na sinadarai da za a haɗa testosterone ɗinsa da shi ba. Shi yasa kuka ga muke samun failure. So in ka gyara abincinka, ka gyara digestive system ɗinka, to insha Allahu fa, da ikon Allah za ka ga abubuwa da za su canja a jikinka. Kuma wallahi mu guji shaye-shayen magunguna, ko na Islamic ko na gargajiya, kai ko na asibiti, especially masu hawan jini. In kana da hawan jini, kana da shuga, to fa ba ka ba saduwa fa a maganan gaskiya, sai dai ka kara dai kawai a yi a wuce wurin. Amma ka ce wai sai ka yi abun ya ta ka yi yadda kake so, wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Magunguna da kake sha, in an ce kana da hawan jini fa, kana controlling pressure ɗin jinin ne fa, kana hana shi hawa ne saboda kar a samu matsala. To shi kuma wancan a can ba, akwai chamber a testicles ɗinka wanda sai jini ya je da pressure sosai ya cika, shi yake sa gaban ya tashi. To kana kama nan kana tura can, me yasa ba za ka samu heart enlargement ba? Me yasa ba za a samu ba? So ƙwayoyi da muke sha da chemical sun sa jininka ya yi kauri, sai jini yana flowing, circulatory system sai yana flowing ba obstruction, kafin ka samu ƙarfi da ya kamata ka yi abin da ya kamata. To wayannan abubuwa su ne suke kashe mu yanzu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, masu maganin gargajiya irinmu irinmu, Islamic waye, duk mu ji tsoron Allah. Abin da ya kamata a koya wa mutane shine su koma kan ɗabi'a, abinci da Allah ya yi. Bayan haka, na ƙarshe daga cikin abin da yake kashe namiji shine kalle-kalle. Wallahi duk mutumin da yake yawan kallon mata haka, kallo alfahsha ne. Allah maɗaukin sarki ce ma zahara minha wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. To in kana kallo yanzu, in na kawo abu mai daɗi a nan ina ci, kowa a nan ko lemun tsami na ɗaga sai yawunku ya tsinke, haka ne bakin mutum zai tara yawo. To haka in kana kallon mace ko kana imagine, wallahi system ɗinka duk zai fara reacting. Akwai ruwan da yake sauka a maran mutum ta prostate ɗinsa, wanda in ba da saduwa ba ruwan ba zai flushing ba.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Khuliqa min ma'in dafiq." An halicci ɗan adam daga ruwa mai tunkuɗa. Idan ka ji an ce abu na tunkuɗa, to akwai abin da ke tsayawa akan hanya. Shi yasa kafin maniyi ya zo, sai maziyi ya zo. So kallo yana kashe ɗan adam kwata-kwata. Wallahi mu kiyayi kallo, mu kiyayi imagination ma ba a so a yi. Shi abu ne ake so wanda da ka shiga kawai ka rufta da shi, amma ka tsaya kana ta imagining, to kana ta wato sa jikinka yana ta reacting, yau da gobe yana weakening wannan jikin naka. So abubuwan suna da yawa, za mu takaita a nan. Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Abubuwan da muke faɗa kullum muna faɗa, ba mun fi kowa sani ba ne. Idan akwai kuskure da aka ji muka yi, to muna fatan liman suna nan sun san inda muke, sai a kira mu. Insha Allah ba abun mamaki ba ne mu dawo mu warware wasu abubuwa kuskure da muka yi. Kullum ƙofar mu a buɗe, amma abin da muke tabbatar wa mutane, duk abin da za mu faɗa, mun san darajar majalisin nan, mun san darajar Alƙur'ani, ba za mu faɗi abin da zai zama son rai ba ne ko kuma wani abu don mu muzanta wani. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Ban san ko akwai tambaya ba.
Alhamdulillah.
Kawai abu gurguje abin da nake so in gaya mana, duk abin da za ka yi a rayuwanka fa, ko sana'a da kake yi yanzu, ko ya kai, kuma babu abin da za ka yi shi ba ilimi. So harkar lafiya ta wuci duk wahalan da kake yi a rayuwanka, kana ma lafiyan wahala ne. To kar ka yi tunanin wai harkar lafiyan wai irin kamar tambaya ne na ɓatan hanya kawai mutum zai, abu ne wanda ya kamata ka sa a ranka cewa bai kamata ka yi wani abu da ka ba. Duk abin da za ka yi abu ne da za ka ba shi chance, ka nemi iliminsa. Ba dole sai likita ba. Mu yanzu ai ba zan kira kaina likita ba, saboda likita shine wanda ya je misali ya shiga aka yi abubuwa. To amma abin da ya kamata, dole ka zama familiar da jikinka. Yanzu ya aka yi, ba mutum ya san matan da ya kamata ka aura ba? Ai kaga ka je ka nema ne, kuma sai da ka fahimce ta, ta fahimce ka. To kai ma shortcut da za a baka, wani irin abinci ya kamata ka ci, shine abincinmu wanda ba a sa taki, ba a masa irin feshin nan na zamani da ake yi. Kuma in za ka ci abinci, idan mangoro a wannan lokacin yake yi, to in ka ci abin da ba a lokacin yake yi ba, to kai da kanka ka kawo, ba ci gaba ba ne a kawo maka abin da a wannan karon babu shi sai rani. Saboda a aljanna ne kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ukuluha da'imun, wato abin da ake ci a ciki yana nan dindindin. Saboda haka a maida muku abinci dindindin, to shi ma illa ne mu a wurinmu. So dole ɗan adam ya koma, shi yasa mu yawanci yanzu ga abincin da muke ci daga ƙauye ne, inda ma ba su da ma halin feshin ma wani abu ta nan ne. Kuma ordinary abinci da kuke rena, su gwaza, irin su dawa, su waye, wanda ba a surfa ba, su ne ya kamata ɗan adam ya koma ya gyara abincinsa ta can. Amma in aka ce wa ana zaune ne kawai ana magana, wai mutum zai fahimci abin da ya kamata ya ci, yana da wahala. Saboda ba ƙaramin wato yaƙi ba ne ya rage a gabanmu. Kafin ka samu abinci organic ɗin ma yanzu babu shi. Saboda me? Saboda interest ɗinsu shine kullum mu ci gaba da rashin lafiya. Interest ɗin shine kullum komai sai ka sha magani, wanda kuma ba ɗabi'ar ɗan adam ba ne. So dole sai an yi bincike sosai a hankali a hankali kafin a iya gane wannan. Allah ya sa mu dace.
Allah saka.